Jam'iyyar NNPP ta ce 'yan takarar shugabancin ƙasa 15 ne suka fito neman takarar shugabanci a jam'iyyar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya ce 'yan Najeriya ne suka buƙaci ya sake fitowa neman shugabancin ƙasa. 'Yan sanda sun cafke matar da ta ƙona 'yarta 'yar shekara 10. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen Masar da Isra'ila da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun tattauna kan inganta tsaro. To za ku iya biyar shafinmu na Facebook da Twitter da Instagram domin karanta haɗi da kallon dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokaci. Haka za ku iya garzayawa a shafinmu na YouTube domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu. To ga cikakkun labaran duniyar kamar yadda suke tare da ni Nura Muhammad. Jam'iyyar NNPP ta ce 'yan takarar shugaban ƙasa 15 ne suka fito neman takarar shugabanci a jam'iyyar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Ambasada Eboho Mejo ne ya bayyana hakan a yayin tattaunawarsa da manema labarai. Ya kuma ƙara da cewa akwai 'yan takarar gwamna da 'yan majalisu da dama a jam'iyyar. Da yake ganawa da manema labarai a Abuja a yau Talata, Mejo ya ce jam'iyyar za ta bayyana wato jam'iyyar za ta yi babban taron ta na shiyoyi a ranar 28 ga watan Maris. Ya ƙara da cewa a ranar Talata wato a ranar 30 ga watan Maris ɗin ne kuma NNPP za ta yi babban taron ta na ƙasa a Abuja, inda za ta zaɓi shugabannin jam'iyyar na dindindin. Mejo ya ƙara da cewa NNPP ta fito ne domin ƙwatar mulki a hannun jam'iyyar APC domin kawo gyara a ƙasar nan sakamakon lalacewar da ta yi a hannun jam'iyyar APC mai mulki. Ya ƙara da cewa dubban al'umma ne musamman matasa ke shigowa jam'iyyar, inda ya ce a shirye take domin baiwa dukkanin wanda ya fito cikakkiyar dama. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce 'yan Najeriya ne suka buƙaci ya sake fitowa neman takarar shugabancin ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku ya ce 'yan ƙasar ne suka buƙaci ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Atikun ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai a Abuja a ranar Talata, kwana guda kafin ya ayyana takararsa a hukumance. Atikun, wanda ya sha fitowa takarar shugaban ƙasa, ya ce zai tsaya takarar ne a shekara ta 2023 domin kawo wa Najeriya sauƙi kan matsalolin da suke fuskanta, musamman abin da ya kira rashin haɗin kan ƙasa. Da aka tambaye shi shin ko yaya zai yi da sauran abokan takararsa na jam'iyyar PDP, sai Atiku ya ce ba su da wata matsala a jam'iyyar, domin kuwa idan suka zauna za su fitar da ɗan takara a cikin ruwan sanyi. A wata daban kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta cafke matar da ta ƙona 'yarta 'yar shekara 10. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta ce ta kama wata mahaifiya mai 'ya'ya biyar bisa zargin ƙona 'yarta 'yar shekara 10. An kama matar ne bayan wani mutum ya kai rahoto a ofishin 'yan sanda na Mowe, yana cewa matar wadda suke zaune a gida ɗaya da ita ta zazzaga wa yarinyar fetur sannan ta banka mata wuta. A cewar mutumin da ya shigar da ƙorafi wajen 'yan sanda, Moruf Ayinde, matar ta ƙona 'yar tata ne bayan ta zarge ta da ɗauke mata wayar salula, inda ta karɓi wayar a hannun ƙannenta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ogun, Abimbola Oyeyemi, ya faɗa wa manema labarai a Abeokuta cewa bayan samun rahoton abin da ya faru, 'yan sanda sun garzaya wurin da lamarin ya faru, inda suka kama matar. Abimbola Oyeyemi ya ce 'yar ta samu mummunan ƙuna a jiki, abin da ya sa aka garzaya da ita asibiti mafi kusa kafin daga bisani a mayar da ita zuwa asibitin koyarwa na Olabisi Onabanjo domin samun kyakkyawar kulawa. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, shugabannin Masar da Isra'ila da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun tattauna kan inganta tsaro. Shugabannin ƙasashen Masar da Isra'ila da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun tattauna a wurin shaƙatawa na Sharm el-Sheikh a gaɓar tekun Bahar Rum a ranar Talatar nan.
Sun tattauna kan yadda za su inganta dangantakar tattalin arziki da tsaro sakamakon mamayar Rasha a Ukraine. Shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi da Firaminista Naftali Bennett da kuma Yarima mai jiran gado na Abu Dhabi Mohammed bin Zayed sun tattauna irin ta ta farko tun bayan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta daidaita dangantakarta da Isra'ila a shekaru 2 da suka gabata. Shugabannin sun tattauna kan makamashi da samar da abinci da kuma tsaro a yankin, musamman dangane da Iran da kuma batun farfaɗo da yarjejeniyar nukiliya da ta ƙulla a ƙasashen Yammacin Turai a shekara ta 2015. Masu aiko da rahoto sun ce ƙasashen uku wani ɓangare ne na sahun ƙasashen Larabawa da ke ƙawance da Isra'ila da ke neman daƙile tasirin Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. To, duka-duka labaran kenan. A madadin waɗanda suka tallafa mana har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.